Ina kira ga dukkan 'yan Najeriya baki ɗaya, wa'inda Allah ya ba su iko a irin wannan lokaci suka zo umra, to Allah mu yi haƙuri mu dage da yi ma ƙasarmu Najeriya addu'a. A duniya ba mu da wata ƙasa fiye da ƙasarmu Najeriya, nan aka haife mu, nan mu ma muke haihuwar 'ya'yanmu da jikokinmu. To kada mu bari ƙasarmu ta lalace. An bullo mana da abubuwa daban-daban don a wargaza mu. Na farko ga Boko Haram da aka kirkira mana da gangan don a yi amfani da damar a lalata tunanin makaranta Alkur'anin mu yara matasa. An yi wannan don a rusa mana ƙasarmu. Aka sake bullo mana da ainihin bandit. Na biyu, yanzu ana ta ƙoƙarin kuma ga Lakurawa da aka bullo da su. Kuma ana ta ƙoƙarin a haɗa faɗa tsakanin Fulani da Hausawa. Ba wannan ba, hatta da sauran ƙabilu ana ta ƙoƙari a haɗa mu faɗa, wanda faɗa na ta'assubanci haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Laisa minna man da'a ala asabiyatin, wa laisa minna man qatala ala asabiyatin, wa laisa minna man mata ala asabiyatin." Wanda ya faɗa akan ƙabilanci ba ya tare da mu. Wanda ya mutu akan ƙabilanci ba ya tare da mu. Wanda ya kira akan ai ƙabilanci ba ya tare da mu. To an kullo mana da miyagun abubuwa daban-daban don a tarwatsa mana Najeriya. To Allah, mu yi haƙuri da juna. Na farko dai, musamman iyayenmu malamai, su yi haƙuri su haɗa kai. In aka ce malamai su yi haƙuri su haɗa kai, ba wai ana nufin wani ya bar fahimtar shi dole ya dawo kan fahimtar wani ba. Ai abokan zamanmu na Najeriya Kiristoci sun fi mu bambance-bambance. Wani ma bai shiga cocin wani a ƙa'idarsu. To kuma kada mu manta nassin Alkur'ani mai girma, Allah ya ba mu labari, allazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Sai ce, illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wa'inda yake kafirai shashin su masoya sashi ne. Sai kamar Allah yana ishara zuwa gare mu da ɗan yatsa. Ya ce mana, illa tafa'aluhu, kuma al'ummar musulmi, in ba ku yi irin wannan soyayyar da haɗin kan tsakaninku ba, takun fitnatun fil ardi, za fa a samu fitina a cikin ƙasa wa fasadun kabir, da barna mai yawa. To ni a tawa fahimtar da wannan ayar, ai Allah ne ya ba mu labari a cikin Alkur'ani, wa qalatul yahudu laysatul nasara ala shay. Kuma wa qalatul nasara laysatul yahudu ala shay. Duk da suna, kowa yana da littafin shi, amma kowa bai yarda da wani ba. Amma a siyasar ƙasa da zamantakewa da ci gaba sun yarda su haɗa kai don su yi achieving ɗin aims nasu. To in har su za su yi haka, mu dan me ba za mu yi abin, mu ne a hannu da mu haɗa kai? In an ce a haɗa kan nan, ai ba ana nufin wani bar aƙidarsa ko manufarsa ba. Mu ma mu tattaru a umbrella ɗaya ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kowa mu bar shi da manufarsa, wanda Allah ya yi niyyar ya shirye, ya shirye da shi. Ni a ɗan ƙaramin zangon karatu irin nawa, tunda na gane shiriya ba a hannuna take ba, a hannun Allah take.
Innaka la tahdi man
Wallahi tun daga lokacin na hutar da kaina.
La ilaha illallah. Ka sama ma kanka lafiya kan mutane.
Allah ya ce wa manzon Allah, laisa alayka hudahu, walakin Allah yahdi man yasha.
Na'am.
In a duniya ana neman farkon wanda manzon Allah yake so ya musulunta, Abu Talib.
Shi ne babbansa haka ne.
Amma Allah ya ce maka innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin.
Innaka la tahdi man walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin.
To tunda shiriyar nan ba a hannuna take ba, a hannun Allah take, ni kawai aiki na in wa'azi.
Da haƙuri da ya rinka yi da shi ya sa mutane sun rinka shiga addinin Allah.
Tun yana aiki irin na 'yan wuta ta ma ya kunu bai na huwa bai na ila zira'u, ashe ɗan aljanna ne, sai abu ya juya, fa ya amalu bi amal ahlil janna fa yadkhulu. To ka gani, an iyakar fahimta ta, mutum ya hutar da kanshi, wa'azin nan ibada ne.
Sosai ma ka sauke nauyi.
Ka sauke nauyin amanar da Allah ya dora maka ta ilimi.
Haka ne.
To yi abin da kawai za ka iya, sauran al'amari bashi a hannun Allah.
Ka bar ma Allah haka ne. Allah ya saka da
To wallahi inda malamanmu za su ɗau wannan usulubi, wallahi za a samu sauƙi.
da za a samu sauƙi. Za a samu kuma za a zauna lafiya.
Ni zage-zagen nan malamai magada annabawa su shiga midiya, wannan ya Danna ma wannan ashir, wannan ya ma wannan mummunan lakabi, wannan ya aibanta wannan, wannan ya aibanta wannan.
Ba shi da daɗi. Annabawa.
Allah ya ce mana wala tanabazu bil alqab. Allah ya ce bi isa ismul fusuq ba'da al-iman. In na san sunan da baka so, to kada in kira ka da shi.
Saboda raina zai ɓaci.
Saboda ranka zai ɓaci. To in zan kira ka, in kira ka da sunan da kake so, ya fi zaman lafiya. To duk malaman mun ruɗe, an kasa gano wa'innan. Saboda haka mun shiga wani irin yanayin da wallahu a'lam.
Allah ya kiyaye mana.
In ka zagi malamin wani, shi kuma almajirin zai fito shi ma ya rama mai.
Zai zo ya rama. Of course, of course.
To muna ta haka yaushe za mu samu daidai?
Ba ai malam, addini ma ba za a samu ci gaba.
Ba za a samu ci gaba.
To Allah ya saka da
Ina fata Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin malam. To malam, wani fata za a ma Afirka TV 3?
To ni fatan da zan ƙara yi ma African TV 3, gaskiya kafin Allah ya azurta mu da samun tashar Al-Irshad
Na'am. Na'am.
a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, kuma daga baya ni ma na zo na ƙara samar da Attaqwa TV.
Taqwa TV.
To gaskiya African TV 3 ita ce ta ɗauki nauyin isar da saƙonnin da na tsawon lokaci. Kuma alhamdulillahi ga ta har yanzu tana ci gaba da wa'innan ayyuka na alkhairi. Tana sanya malamai na sunna, malamai rabbaniyu waɗanda suke karantar da al'umma addini. Gaskiya fatan da za mu yi ma African TV 3, Allah sai dai godiya da jinjina da addu'ar fatan alkhairi. Allah ya ƙara ya tsare wannan gidan talabijin, kuma Allah ya ƙara sa albarka a ciki, kuma ma'aikatan da ke ɗauko bayanai a gurare daban-daban su isar da su, muna roƙon Allah ya masu albarka, kuma Allah ya sa a mizanin ayyuka.
Amin.
Mun gode ƙwarai.
To alhamdulillah, muna godiya wa babban shehu malaminmu kuma baba gare mu, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da malam ya ba mu lokacinsa kuma ya yi nasiha mai ratsa rai, wanda babban abin da muke fata ya zama mutane sun karɓa sun yi amfani da shi, shine babban fatanmu, musamman kira na ƙarshe da malam ya yi wa malamanmu na Najeriya, masuliya tsamamalla. Allah subhanahu wataala zai tambayi kowa akan ayyukan da kai, kuma inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da jinka da ganinka da zuciyar da Allah subhanahu wataala ya baka, Allah subhanahu wataala zai tambaye ka akan su.
Amin.
Saboda haka muna fata wannan nasiha za ta yi tasiri ga musamman malamanmu na Najeriya, kuma muna godiya ma malam na addu'a da ya ma wannan tasha tamu mai albarka ta tashar Africa TV. Allah subhanahu wataala ya ƙara wa malam tsawon kwana, Allah ya sa a gama da duniya lafiya, Allah ya tsare idan makiya, Allah ya ji kan magabata, Allah ya ma zuriya albarka.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.